Alƙalan Muhammadu Bazoum, tsohon shugaban ƙasar Nijar, sun nemi kotu da ta mayar wa Muhammadu Bazoum mulkinsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Idan yau kuka fara ziyartar wannan tasha tamu mai albarka, to ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. A jiya ne dai lauyoyin Muhammad Bazoum, wato tsohon shugaban ƙasar Nijar wannan sojoji suka hamɓarar da shi, suka nemi da kotu ta mayarwa da Muhammad Bazoum mulkinsa, wato kan shugabancin ƙasar Nijar kenan, ya ci gaba da jan ragamarta. A jiya ne dai aka zauna a kotun sakamakon wasu abubuwa ƙudure-ƙudure da kotu ta nema a kan lauyoyin Muhammad Bazoum ɗin. Shi dai Muhammadu Bazoum an hamɓarar da shi ne tun a wata 4 da suka wuce, sakamakon wani yunƙuri da sojoji suka yi, suka ga tattalin arzikin ƙasar yana ta tangal-tangal. A haka ne ma suka ce sun yi wannan hamɓararwar mulkin na Muhammadu Bazoum ne. Suka hamɓarar da shi sakamakon sun ga tattalin arzikin ƙasar ne da kasuwanci suna ta yin ƙasa. Haka ne ma suka fito suka ce sun yi wannan juyin mulkin ne ba don ƙasƙantar da ƙasar Nijar ba ko don ƙasƙantar da Muhammad Bazoum, sun yi ne domin ci gaban ƙasarsu, sakamakon sun ga tattalin arzikin ƙasar yana cikin wani mawuyacin hali, ya sa ma suka hamɓarar da Muhammad Bazoum daga karagar mulkinsa. Sai dai lauyoyin Muhammad Bazoum sun nemi kotu da ta tabbatarwa da Muhammad Bazoum kujerarsa, sakamakon wannan sojoji sun yi juyin mulki ba bisa ƙa'ida ba, ko dan shi da juyin mulki ba bisa ƙa'ida ake yin sa ba. Lauyoyin sun ƙara da cewa kuma a saki Muhammadu Bazoum ya shaƙi iskar 'yanci, sakamakon a yanzu haka yana cikin ɗaurin talala a gidansa, ba a barinsa yana yawo, hatta jarida ko kuma waya ma ba ko da yaushe ake bashi yake yi ba. Lauyoyin dai sun ƙara da cewa wannan tauye haƙƙin ɗan adam ne, wato a tsare mutum ba tare da ya yi wani abu ba, sakamakon kawai don an hamɓarar da kujerarsa kuma a ce ba za a bar shi ya yi yawo ko ina da ko ina ba. A haka ne ma lauyoyin suke roƙar kotu mai adalci akan ta saki Bazoum kuma ta mayar a tabbatar an mayar da Muhammad Bazoum mulkinsa. Kotu dai ta karɓi wannan ƙuduri nasu, sai dai tana can tana nazari akan ya za a yi a dawo da Muhammad Bazoum kan kujerarsa sakamakon mulkin sojoji yanzu da ake yi. A nan dai kuma sojojin sun ce su ba za su bar kan karagar mulki ba har sai sun shekara 3 masu zuwa. A nan ne za su bari su a yi zaɓe na gaskiya, a samu duk wanda ya ci a bashi zaɓensa. Muhammad Bazoum dai yana tsaka mai wuya a halin yanzu, sakamakon baya samun sukuni ya yi yawo ko ya kira waya, ko abinci ma ya ce wani san baya samun isasshen abinci mai rai da lafiya da zai ci ya ƙoshi. Nijar dai dama su sun gaji wannan juyin mulki tun a shekarun baya da suka wuce. Sau ɗaya ne ma aka yi handing over tsakanin farar hula da farar hula, tsakanin Muhammad Yusufu da kuma Muhammad Bazoum. Sauran duka sojoji ne suke kifar da daga an yi zaɓe shekara ɗaya biyu haka za a so a hamɓarar da gwamnati wacce aka zaɓa, sojoji su maye gurbi. To a halin yanzu ma kamar wannan alƙaluma sun sake dawowa ƙasar Nijar, tunda ga shi yanzu Muhammad Bazoum ko shekara 2 bai cika da yi ba an hamɓarar da gwamnatinsa. To muna dai addu'a Allah tabbatar mana da zaman lafiya a ƙasar mu baki ɗaya. Kar ku manta ku danna mana subscribe a wannan tasha tamu mai albarka, wato Mahaƙa TV, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa yadda da zarar mun saki ayyukanmu za ku na gani kai tsaye. Mun gode, taku Mahaƙa TV.